To fa wata sabuwa. Yanzu-yanzu fitacciyar 'yar gwagwarmaya Hajiya Naja'atu ta tona asirin shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu bayan kashe-kashe da suke ta faruwa a arewacin Najeriya. Duk mai bibiyan kafafen sada zumunta zai ga yadda ko da wane lokaci masu garkuwa da mutane suke sace jama'a su kai su daji domin a ba su kuɗin fansa. Wani lokaci kuma za ka ga suna kashe jama'a ne kawai su tafiyarsu. Kuma kullum wannan abun yana faruwa a ƙasar nan tamu Najeriya. Sannan kuma duk halin da ake ciki lallai shugabannin nan namu sun sani, to amma kuma ba su ɗaukar wani mataki. Sannan kuma irin su Hajiya Naja'atu wanda ko da wane lokaci sukan fito su gaya ma shugabannin nan gaskiya, irin wannan mulki da suke na zalunci lallai ya kamata su daina. To amma kuma sai ka ga wani lokaci su ma take yanke an turo jami'an tsaro sun kama su. Duk da dai mafi yawancin su Hajiya Naja'atu dama duk wanda ya ce lallai zai irin wannan gwagwarmaya, to ko dai ya ƙare rayuwarsa a gidan yari ko kuma ya ƙare rayuwarsa a hannun DSS ko kuma a'a ya ƙare rayuwarsa a lahira. Tunda dai lallai mafi yawanci ana samun kuskure a kashe su, wasu kuma za a kai su wajen DSS ne a yi ta ajiyan su, wasu kuma su dinga zama gidan yari. Ba wani abu ya jawo haka ba, kawai idan sun fito sun faɗi gaskiya. Wanda kuma idan aka ce yanzu a wannan rayuwa za a zauna haka ne kowa ya abin da ya ga dama, to lalle babu wanda zai ji daɗin wannan zama. Amma ko da wani lokaci dama kamar yadda idan an samu kuskure, to lalle ya kamata a samu kuma wanda zai fito ya mutane gyara, wanda kuma lalle irin haka shine zai sa ga an zauna lafiya ko da wani lokaci. Tunda shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya hau wannan mulki, lalle 'yan bindiga suka tasa ƙasar nan tamu gaba, wanda kuma ko da wani lokaci za ka ga mutanenmu suna ƙoƙarin su fito domin a samu a faɗakar da shi domin ya gane gaskiya. To amma mafi yawanci masu ba shi shawara su ne suke gaya mai cewar wannan ƙasa tana zaune lafiya ƙalau. Idan ba ku manta ba, ko a kwanakin baya lokacin da shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya kai wata ziyara a jihar Katsina, haka aka samu wasu munafukai inda suka fito suka rubuta ƙuru-ƙuru cewar jihar Katsina babu ƙorafi, wanda kuma wannan abu da suka rubuta lalle ba ƙaramin maida gari ya baya ba. Gashi dai fitaccen mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya san cewa lalle nan garin su ne, kuma wanda ko da ce wasu sun faɗa cewar ba ƙorafi, shi ya kamata ya fito ne cewa lalle akwai ƙorafi, tunda dai cikin irin wannan matsala da ake fama da ita na rashin tsaro, hatta mahaifiyarsa lalle an taɓa sace ta a wancan lokaci, wanda kuma lalle da aka sace mahaifiyarsa mutane da dama sun fito sun ji daɗi saboda ganin cewar lalle mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ko da wani lokaci yakan fito ne ya magana da yawun talaka. Amma kuma mafi yawanci duk irin talakawa matsalar da suka samu, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara babu ruwan shi a cikin. Mafi yawanci shi yana goyon bayan 'yan siyasa ne, kuma ba zai taɓa fitowa ya gaya musu gaskiya ba, sai dai idan sun sauka a mulki daga baya kuma sai ya fito ya ce zai gaya musu gaskiya. Wanda kuma a wannan lokaci ko da ya gaya musu gaskiya, gaskiyar ba ta da wani amfani, domin lokacin da mutum yake da dama, yake da iko akan abu, to a wannan lokaci ne lalle ya kamata ka gaya mai gaskiya. To amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara sai ya shiru ya ƙi faɗan gaskiya, sai kuma lokaci ya riga ya ƙure, ya tabbatar cewa yanzu baka da mulki hannunka, sai ya gaya ma gaskiya. Ganin cewar yanzu in ya gaya ma gaskiya kana da mulki hannunka, to lalle fa ya san cewar ran shi in ya dubu to zai iya ɓaci. To shi sa kake gani yakan ɓoye bai gaya masa gaskiya. Yanzu ka duba tsohon shugaban ƙasar Najeriya Muhammadu Buhari, lokacin da yake kan mulki, mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara shine yake kan gaba wajen ƙoƙarin ya ba shi kariya, bai taɓa fitowa ya gaya mai gaskiya ba. Amma tun da zaran ya kace ya sauka a mulki, kiri da muzu mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya fito ce lalle Buhari shine ya kashe wannan ƙasa, wanda kuma ya kamata ya faɗi irin wannan kalamai ne tun yana kan mulki, amma bai faɗa ba. Duk da dai haka mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara a wancan lokaci an ba shi dama lalle ya fito janye kalamansa, kuma abin da ya faɗa lalle ba daidai ne ba. Amma mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara ya ce lalle ba zai janye kalamansa ba, saboda shi ya tabbatar da cewa yana kan gaskiya kuma duk abin da ya faɗa daidai ne. Wanda kuma cikin kwana 2 da aka bashi janye kalamansa, ya ƙara fitowa ya ƙara jaddada wannan magana da yi, ya kuma ƙara yin wasu kalamai inda ya ce lalle haka ne, wanda kuma a ƙarshe dai aka maka shi kotu. To kun san yadda ƙasar nan take tamu Najeriya, matuƙar kana da kuɗi ko kuma kana da hanya a gwamnati, duk rashin gaske da kai ko da an je kotu ma a ƙarshe sai ga waccan ta goyi bayan ka. Haka kuma aka yi mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, bacin an riga an kai shi kotu, maimakon lalle a ce an kama an sha an ɗaure shi akan irin wannan kalamai da yi, sai kuma gashi ba wani abu da aka yi masa, wanda kuma a ƙarshe sai aka tabbatar mai da cewa lallai shine mai gaskiya, kuma wannan magana da ya faɗa shikenan ya riga ci banza. Amma mafi yawanci za ka ga idan ƙananan mawaƙa ne ko kuma 'yan fim, za ka ga idan sun fito sun yi kalamai wanda ma bai kai wannan ba, ko kuma jaruman TikTok, za ka ga an je an kama su da ƙarfin tsiya, an kai su gidan yari an tsare su. Yanzu ku duba gani a kwanakin baya yadda Murja Ibrahim Kunya ita ma aka saka ta gaba, wanda a wancan lokaci ita ma an Hizba suka cafke ta.
Ta wanda kuma bayan sun cafke ta da an ba da belinta ta gudu ta bar gari. Haka dai aka sa ta gaba, wanda a wannan lokaci dole sai da gwamnan Kano da kanshi ya fito shigan mata fada, inda a wancan lokaci rikici ya barke tsakanin shi da shugaban Hizba. To ganin haka lalle shugaban Hizba a wancan lokaci ganin cewa lalle babu yadda za a yi ja da gwamnan jihar Kano, inda take yanke ya ce ya aje aikinsa wurin cewa lalle kar a kore shi daga aiki, wanda kuma san idan an kore shi daga aiki yadda ƙasar nan tamu take Najeriya a ƙarshe kuma za a iya kama shi a ɗaure shi. To gudun haka take yanke da kansa ya ce lalle ya ajiye wannan aiki, ba zai ƙara yin sa ba, saboda irin abubuwan da ya ga sun taso a yanzu, wanda kuma tabbatar da cewa in yi taurin kai a bisa haka to lalle zai samu matsala. To tunda kuma wancan lokaci lalle ita kanta Murja Ibrahim Kunya suka daina takura mata, a ƙarshe ma ta kwashe inata inata ta bar jihar Kano saboda irin waɗannan abubuwan da suke faruwa, wanda kuma kowa san cewa ga masu laifi nan wanda ya kamata a ce an kama su, amma za ga mafi yawanci ba su ake kama ba. Tunda yanzu ko irin barayin da ke kai a jihar Kano masu satan wayar mutane, wanda ko da wani lokaci za ka sun kashe mutum sun ɗauke wasa, wanda in dai kamawa za a yi ma irin waɗannan su kaɗai lalle su ya kamata a ce ko da wani lokaci ana kamawa, amma saboda tsabar son zuciya su ana kallon su babu wani abu da ake musu, an ƙyale su suna yadda suka ga dama. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwan ka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ana kashe manyan sojoji, hajiya. Kuma manyan sojojin nan kusan duk 'yan arewa ne ake kashewa. Shi ma mai kika fahimta da wannan?
A cikin rashin tsaron nan, a cikin kashe waɗannan ɗin nan, a cikin abubuwan da shi shugaba Tinubu ya faɗa tun 1900 na ga da 70 da ko shida ne a wata jarida da na sha quoting ɗinsa, da ya ce ni ban yarda da ƙasa Najeriya ba. Tinubu har yau bai ƙaryata wannan jarida ba, bai ƙaryata.
Wani labari da aka buga a jarida.
Shi da bakinsa ya faɗa.
Ya ce shi bai yarda da kasancewar Najeriya zama ƙasa ɗaya ba.
Ƙasa ɗaya ba. Saboda haka ƙasa da yake so ita ce wato kowane sashe Ya mallaki kansa.
ya mallaki kanshi. To.
To, so sai ka duba ka gani, ka ga irin triliyoyin da Tinubu yake zubawa a Lagos. Ya gyara gidan shugaban ƙasar Lagos, komai Lagos, komai Lagos, sauran ƙasashen Yarabawa ma ai su ma cutar su yake. Dan ma su ma kansu ma bai damu da su ba, zai ɗauko ɗan garin a bashi aiki sauran, amma aikin da za su yi duk yawanci a Lagos ne. Shi kuma irin mai tsananin ra'ayin riƙau na Yarabanci ne. Sai ka dubi cewar yadda ake kassara arewan nan. Ka dubi yadda suke cewa, dan kwanakin baya na ga Lai Muhammad yana cewa idan Tinubu ma ya dawo bayan 2027, in ya ce zai yi tazarce, zai zauna dimin da'imin, ya ce zai goyi bayansa. Ai magana ya faɗa a 'yan Najeriya. Cewar ba lallai ne Tinubu yana ma da niyyar ya tafi ba. To mu ma mun yarda da haka, amma maganar ita ce yau idan aka ce za a raba Najeriya, ba ka da soja, ba ka da ɗan sanda, ma'adananka an bayar da su, ba ka da ilimi, ba ka da kowa sai 'yan maula. To saboda haka dimin da'imin za mu zauna ne a matsayin bayi, ko ana so ko ba a so. Abin da zai faru kenan. Kuma ina so ma ka tuna da wani abu. Mafi yawan waɗanda suke a soja, waɗanda suke combatants, waɗanda za a ce masu tafiya
yaƙin fama,
'yan arewa ne. Yawanci Yarabawa, tsayan faɗa maka, ba sa zuwa combatant, ba sa zuwa filin yaƙi, sai dai a ce maka suna account, suna finance
ko legal.
Shikenan. Ko a police ɗin ma haka ne yawanci. Ka gani? Amma mu 'yan arewan, to in aka kashe maka duk waɗannan, ka faɗa min yau aka ce an raba Najeriya, yanzu ma a Najeriya ai an raba take. Mu me yanzu me za mu ce gwamnati ta nema na arewa?
DSS sun sha kira na akan bidiyoyin da nake yi, ban fasa ba. 'Yan siyasa sun sha kira na akan bidiyoyin da nake yi, ban fasa ba. Ba kalar barazanar da ba a mun ba. 'Yan kidnapping sun kafe ni, sun zage ni, sun tsine min, sun mun kaza, sun mun kaza. Ban tsorata ba, ban daina gwagwarmaya ba, amma na rantsi akan abin da talakawa 'yan uwana suka mun, na bar gwagwarmaya har abada. Har gaba da abada idan akwai na bar gwagwarmaya, kuma ba zan sake yin gwagwarmaya ba. Kuma daga yanzu duk ɗan siyasan da ya bugo waƙar da ta mun, wallahi zan hau. Kuma duk ɗan siyasan da na ga ya burge ni, zan kafe shi a TikTok. Kuma in ya ban kuɗi zan karɓa. Kuma in aka ban kuɗi aka ce in tallata wani, ko jaki aka bani kuɗi aka ce in tallata, zan tallata.
In kun ga dama ku zaɓi abin da ya dace, in kun ga dama ku zaɓo tsinanin dai su ci gaba da cin durin uwarku. Ba kalar wahalar da ban sha akan talakawan arewa ba. Daga ƙarshe yanzu ku kuke kafe ni, kuna zagina, kuna tsine min, kuna tsine ma iyayena. Akwai ranar da wani DSS ya kira ni, na san shi, ya san ni, na san ma'aikaci ne. Ya ce mu, "Maryam, dan Allah ki dinga rage zafi a bidiyoyinki. Wallahi yanzu nan aka tura min da bidiyon ki, kuma bidiyon ki yana zuwa gurin manyan mu fiye da yadda kike tunani." Amma ban ji tsoro ba, saboda na san ba wanda ya sai min abin da Allah bai mun ba. Gashi har na yi gwagwarmayar na ƙare, ba abin da ya same ni, sai abin da Allah ya rubuta zai same ni. To gwagwarmaya na daina, kuma goyon bayan talakawa na daina. Duk abin da ya tari gabana shi zan yi. Ba wanda ya aiko ni TikTok, ba wanda ya sa da na fara media, ni na sa kaina. Kuma saboda haka abin da nake ganin ya dace shi zan yi. Ba ruwa da dacewar ku. In an ga dama kaf a kashe ku, bai dame ni ba. Tsadar rayuwa kuma a yi ta yin ta daga nan har a hura ƙaho. Uban wa ya sa ku ku zaɓe su? Eh, ba ku kuka zaɓe su ba? Ba ku aka raba mata taliya da atamfa kuka yi zaɓe ba? Uban wada ya zaɓo muku su? Maganan gwagwarmaya akan talaka ni na daina ai, saboda na fuskanci talaka har abada in dai talakan arewa ne ba zai waye ba. Wanda yake gwagwarmaya akan shi, shi yake fara tsine ma albarka, yake zagi. Saboda haka maganan gwagwarmaya na daina. Ni ba 'yan gwagwarmaya ba ce ba. Daga yanzu na koma 'yan son zuciya, abinda na ga dama shi zan yi. Tunda kuma 'yan son zuciya ne, to ni ma na bi ku yanzu ai. Ba ruwa na da gwagwarmaya, ni ba 'yan gwagwarmaya ba ce.